Abban Sojoji, littafi na 169. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, a littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a fusace Ezra ɗin ya daka mishi tsawa. "Idan ka kuskura ka sake ambaton shaiɗan a wurin nan ko, sai na canza maka kamanni. Akwai wani shaiɗanin da ya wuce kai ne?" Shiru ya yi ba tare da ya kuma cewa komai ba, don ba zai manta da lugudan wahala da ya sha ba a daren jiya. A tsanake Umar ɗin ya soma magana, "Amsa ɗaya kawai nake so a wurinka, wane ne yake baka umarni?" "Wallahi ba zan iya faɗa muku ba. Ai ko ban sanar da ku ba, in har ma Rafai zai iya sanin duk wani abu da nake aikatawa, sanin wanda ke bani umarni ba zai gagare shi ba, ya san komai." Haushi kamar ya shaƙe shi haka yake ji, da ƙyar ma yake magana saboda raɗaɗin ciwon da yake ji. Ga yunwar da yake ji, ba dan Umar ya hana shi dukan shi ba ko, da babu abin da zai hana ya karairaye ƙasusuwan jikin shi. Ya tsani Harun kamar mutuwar shi haka ya tsani yaron. Rafai bai san komai ba. Kai nake so ka sanar da ni. Harun, ka amsa mun tambayata, kai da uban wane ne kuke aikata aika aika a cikin gidan nan? Shiru Harun yayi, a hasale Izziya din ya ɗaga hannuwa zai maula mishi kai. Umar yayi saurin riko shi, "Just leave him. Idan bai amsa mana ba, wayar shi za ta ba mu amsa." Ba su bar ɗakin ba sai da suka ɗaura Harun jikin gadon suka ɗaure shi, suka rufe bakin shi yadda ma ba zai ji sambatun ba, wanda ma zai ji sambatun shi. Datse ƙofar ɗakin Izziya sun jima suna tattaunawa da Umar kafin nan ya wuce sama. Umar kuwa ya nufi sashin su abban su. Lokacin da ya shiga bedroom ɗin, still dai Serish bata farka ba. Toilet ya shiga, after kamar mintuna ya fito sanye da bathrobe, da alama ma wanka yayi. Gaban mirror ɗin shi ya tsaya yana kallon kanshi ta mirror. Abubuwa da yawa suna yi mishi yawo a kanshi, yanzu bai da burin da ya wuce ya kawo ƙarshen maƙiyansa cikin kwanakin nan. Da zaran ya gama da su zai fara tunanin komawa US. Yana cikin zancen zucin nan ne ya fara jin numfashin Sirri da ke fita da ƙarfi da ƙarfi. Da sauri ya koma gefen gado ya zauna yana kallonta. A hankali ta soma ƙoƙarin buɗe idanuwanta masu ɗauke da bacci. Biji-biji ta fara ganin shi har sai da ma ta sanya hannuwanta saman fuskarta tana mutsutsuka idanuwanta tukunna ta samu damar ganin shi da kyau. Kwata-kwata jikinta babu ƙwari, da ƙyar ta samu ta miƙe zaune, ciwo ne na yini guda amma duk ta bi ta rame ta lalace. Idanuwanta duk sun bi sun faɗa, lips ɗinta sun ɗan kumbura, jikinta sai kyarma yake yi. "How was your body?" Ya yi tambayar yana kallon clavicle ɗinta. Menene clavicle oho? Shiru bata bashi amsa ba, sai dai kan zuba mishi idanuwa da ta yi tana kallon shi. Sake maimaita mata yayi, "Ya jikin naki?" Nan ma shiru, bata bashi amsa ba. Cike da mamaki ya ce, "Baki ji ina magana ba?" Tunawa da ciwon bakinta ne ya sa shi yin shiru, don ya san ba za ta iya magana ba sai a hankali. "If you can talk to me, za ki yi mun alama ta yadda zan fahimci abin da ke damunki." Lumshe idanuwanta ta yi tare da buɗe su a hankali. "Are you hungry?" Da sauri ta girgiza mishi kai alamar a'a, ba don taso ba, ita kaɗai ta san halin da take ciki. Ga matashiyar yunwa da take ji. Amma fargabar abin da za ta ƙara gani a cikin baccinta, ko mu ce a cikin abincinta take ji. Mubin ya yi kusa da ita tare da sanya tafin hannuwan shi riƙo kanta. A saman ƙirjin shi ya kwantar da ita, nan take ta ji natsuwa ta zo mata. Hawaye ne suka soma zarya akan fuskarta. Ta so a ce za ta iya buɗe baki ta sanar da shi ainihin abin da ke damunta, amma ta kasa. Harshen ta ya raunata sosai, magana ma wuya take yi mata. Shafa sumar kanta ya soma yi har zuwa tsakiyar bayanta. Sosai ta manne mishi tana shaƙar ƙamshin jikin shi. "I really worry about it. Please tell me what you. Me yasa kika firgita?" Ya yi magana tare da mayar da hannuwan shi saitin zuciya da take bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Tun da ya aza hannuwa kuma sai heartbeat ɗin nata ya daidaita. Kankame shi ta yi sosai, tana ji a ranta kamar ma ba za ta iya rayuwa ba. Tun da ta fara wannan 'yan gane-ganen na tashin hankali. Waist ɗinta ya riƙo tare da janyewa daga jikin shi. Miƙa hannuwan shi ya yi gaban drawer chest ɗin ya ciro biro tare da jotter. Miƙa mata yayi ta saka hannuwa ta karɓa. "Ki rubuta man duk wani abu da ke damun ki a nan." Hannunta na kirma ta buɗe empty page ta soma rubutu. Bayan ta kammala rubutawa ta miƙa mishi jotter ɗin. Hannu ya saka ya karɓa yana karantawa.
Umma ta san komai, ka tambaye ta, za ta faɗa maka abin da ke damuna. Wannan shine abin da Siri ta rubuta mishi. Ɗagowa ya tare da kallonta suka haɗa idanuwa. Hannu ya zura a cikin front pocket ɗinsa ya zaro wayar shi. Nan take kira Fawon ya sanar da shi cewa ya kira masa ummansu. Miƙewa ya nufi cikin ɗaki. Sai gashi ya dawo sanye da sleeping dress ɗin shi, riga da wando maroon color. Gefen gado ya koma ya zauna yana jiran jin zuwan Abu. Kusan mintuna 15 Abu ta yi sallama a ƙofar ɗaki. "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam," ya amsa mata tare da bata izini ta shiga daga ciki. Tana sanye da hijabi a jikinta. Tun kan ta ƙarasa Izziya ɗin ya miƙe tare da janyo mata chair ɗin da ke a gaban dressing mirror ɗin shi ya ijiye mata. Tun da ta shigo ɗakin idanuwanta ke akan Serish, bata ƙara jin daɗi ba. Ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba da Serish ɗin ta farka, da alama jikin nata duk da sauƙi, don akwai sauran ciwo dai a tattare da ita. "Ya jikin naki?" Ta yi tambayar bayan ta zauna. Shiru Serish ta yi, bata ce uffan ba, hakan ya sa ta ɗan tashi hankalinta. "Kada ki damu, ba za ta iya magana a yanzu ba saboda rauni da ke a bakinta." Ajiyan zuciya Abu ta sauke kafin nan ta ce, "Allah ya baki lafiya." "Amin," ya amsa mata a madadin ma Serish ɗin, don ita sai dai kan ta ɗaga kai. Gaisar da ita Izziya ɗin ya cikin girmamawa, ta amsa mishi fuskar ta a sake. "Ina so ki faɗa min me ke damunta ne." Bude baki Abu ta yi za ta yi magana kenan ta ji an shaƙe mata maƙoshinta. Rumtse idanuwa ta yi tana ambatan sunan Allah a cikin zuciyarta. "Be calm and answer me, please." Ya faɗi haka ne don ma ya lura tamkar ma bata a cikin natsuwarta. Serish kuwa hankalinta ya tashi ganin ummansu ta kasa buɗe baki ta yi magana. Tuni idanuwanta suka cicciko da ƙwalla. Wasu addu'o'i Abu ta shiga jerawa a cikin bakinta da ƙarfi da ƙarfi. Bata daina ba sai da ma makoshinta ya buɗe. Nan take zufa ta wanke mata fuskarta. Miƙewa jihar ya cikin sauri ya shiga falo. Within seconds ya dawo hannun shi ɗauke da bottle na ruwa. Zama ya yi ba tare da ya cire murfi sex. Tsakanin sakwanni ya dawo hannun shi ɗauke da bottle na water. Zama ya yi tare da cire murfi ya miƙa ma Abu. Hannu biyu ta saka ta karɓa, kusan rabin ruwan ɗin ta shanye. Janye robar ta yi daga bakinta. Har a lokacin tana ci gaba da karanto addu'o'in neman tsari a wurin Ubangiji, don ta gane cewa so ake a hana ta magana. Gashi kuwa ita kuma gwana ce wurin yin ibada da kuma yin azkar da sauransu. Zai yi wuya sihiri ya kama irinsu, wani lokaci sai dai kansu ci wahala. Lokacin da ta ji za ta iya magana, da sauri ta soma bayyana mishi halin da Sirish ke ciki. Tun jiya da ta shiga ɗakin Azumi ba ta ƙara samun natsuwa ba. Ta sanar da shi cewa tana ‘yan gane-gane, wasu abubuwa na yi mata gizau, kamar ɗazu da safe lokacin da muke cin abinci. Sirish ta dinga sambatu tana faɗin tsutsotsi ne a cikin plate ɗinta. Har ta yi wurgi da plate ɗin ta watsa da gudu ta shiga ɗaki. Wannan ne silar da ta rikice ta shiga toilet tana wanke bakinta da omo da soso kamar yadda ka gani. Dakatawa ta ɗanyi da yin maganan tana faman sauƙi ajiyar zuciya. Serish sai faman murmushi take, farin ciki kamar ta miƙe ta rungumi ummansu take ji. Shiru Eziyar yayi yana kallon ta yayin da yake nazarin wani abu a cikin brain ɗin shi. Ba komai ya faɗo mishi a rai ba face daren jiya da Siri ta zo ɗakin shi ta tsorata har ta yi wurgi da plate ɗin hannunta tana faɗin yara fayin macizai kunamai za su harbe ka. A nan ya gane cewa bayan ta fito daga ɗakin Azumi ne ta shigo ɗakin shi. Jinjina kan shi ya yi tare da cewa, "Kina zargin Azumi?" Da sauri Abu ta ɗaga mishi ka alamar eh. "Me yasa kike zargin ta?" "Saboda na san ta, lokacin da na haifi su Serish, ita ce ‘yar uwar ya Sayyadi wadda ta zo yi min wankan jego." Tun kan ta kai ƙarshen magana Ajiyar ya ce, "Kenan ita ‘yar uwarsu ce?" Jinjina mishi kai ta yi alamar eh. Murmushin takaici Ajiyar ya sake. Yana ƙoƙarin buɗe baki ya kuma tambayar ta, ya ji Siri ta riƙo hannuwan shi, da sauri ya kai idanuwan shi wurinta. Da hannu ta dinga yi mishi alamar ya miƙa mata jotter ɗin za ta yi mishi rubutu. Hannu ya saka ya ɗauki jotter ɗin tare da miƙa mata, dama biron na hannunta. Zane ya ga tana yi maimakon ma rubutu. Bayan ta kammala ta miƙa mishi jotter ɗin. Hannu ya saka ya karɓa tare da kallon abin da ta zana. Zobe ne ta zana, bai gane me take nufi ba. "Zan iya ganin me ta rubuta?" Abu ce ta yi tambayar. Miƙa mata jotter ɗin ya yi. Ta sa hannuwa ta karɓa. Ko da Abu ta ga zanen sai ta tuna da bincike da Sirri ɗin ke yi dangane da Junaid. Da yake ta ba ta labarin mutuwar shi, baiwar Allah tana so ta yi mishi maganar Junaid ɗin ta kasa. Gashi ita kuma abun ta mamanta bata sanar da shi ba. "Kin gane me take nufi ne?" Jinjina kai Abu ta yi kafin nan ta ɗaura da bayani.
Ta sanar da ni komai da ya faru dangane da mutuwar ƙaninku Junaid. Tun da Eziyar ya ji ta ambaci Junaid, hankalin shi gaba ɗaya koma kanta. Akwai wata rana da ta shigo ɗakin Azmi za ta yi sallah, tana ƙoƙarin ɗaukan hijabi a cikin wardrobe ɗin ita Azmi ɗin, sai ga zoben ƙaninku na diamond ya faɗo daga cikin wardrobe ɗin. A binciken da Sirish ɗin ta yi, ta gano cewa tare da zoben nan shi yaron ya fita a ranar da al'amarin ya faru, kuma abun mamaki zoben nan nashi bai yi komai ba, babu alamar wuta ta ci shi. Gaban Eziyar ne ya faɗi ras, ya ware idanuwan shi gaba ɗayansu. Abun ba ƙaramin girgiza shi yayi ba, jikin shi har ma yake yi. A ruɗe ya ce, ta ya aka yi ita Rishi ɗin ta san cewa tare da zoben ya fita a ranar? Ta hanyar hotuna da suka ɗauka tare da Junaid a wayar Jihad. A hanzarce Eziyar ɗin ya ɗauki wayar shi tare da dannawa Fawan kira, tana fara ringing ya ɗaga kira. "Fawan, I'm sorry. Na takura ka ko?" On the other hand, Fawan ya ce, "A babban yaya, baka takura min ba. Idan kana kusa, please ina so ka kira min Jihad, ka sanar da ita cewa ta zo min tare da wayarta da kuma wayar Serish, ina buƙatar ganin su." "To babban yaya." Yana kai ƙarshen magana ya ijiye wayar, zuciyar shi sai faman tafarfasa take. Ita kanta daurewa kawai take saboda makoshinta da ake ƙoƙarin shaƙewa. Ta dage sai ta faɗi gaskiya, ko da kuwa rai zai yi halinsa. Ita ta ƙaddara a ranta cewar in har ta amayo da abun nan, ko ta kashe ta, ta yi riba. Bayan wasu mintuna Jaɗin ta faɗo ɗakin da sallama a bakinta, jikinta sanye ne da dogon hijabi, yayin da hannuwanta ke riƙe da wayarta da kuma wayar Serish. A tare suka amsa mata sallamar. Shiga cikin ɗakin ta yi gaba ɗaya idanuwanta na akan Serish zaune tana murmushi. Wani irin farin ciki ne lulluɓe Jihad. "Serish, ya jikin naki? Na damu sosai akan halin da kika shiga." "Jihad, Rishi ba za ta iya magana a yanzu ba, ki taya ta da addu'a," a cewar ummansu. Jikin Jihad ba ƙaramin sanyi yayi ba, miƙa mishi wayoyin ta yi. Ya saka hannuwa ya karɓa. Danna wayar ya Jihad ɗin yayi. Dare da ya shiga gallery ɗinta. Ɗagowa yayi tare da kallon Jihad. "Ina hotunan da kuka yi ke da Junaid a ranar da kuka fita a shan ice cream?" "Suna cikin gallery ɗina. Daga shiga za ka gansu." "I did not see anything. Ko kin goge su ne?" Gaban Abu ne faɗi ras. Ita kanta sai da hankalinta ya tashi. Za ta ce, "Wallahi ya Rafai, ban goge su ba, suna nan a cikin wayata. Ko yanzu haka ma kafin na zo nan hotunan nake kallo." Miƙa mata wayar yayi. "Nuna nuna mun su." Bayan ja ta karɓi waya ta shiga neman picture ɗin nan, gaba ɗaya an goge mata su, har videos ɗin nan daga cikin wayar duka babu. Tamkar za ta fashe da kuka. "Ya Rafai, wallahi an goge mun su. Ban sanya akai ba. Wani ya amshi wayar ki ne?" Girgiza kai ta yi, "A'a. Duk yinin yau wayata tana a hannuna." Mayar da idanuwan shi yayi akan Abu. Ta zan gane cewa Junaid ya fita da zobe a hannun shi? Ina yin amfani da shaida ne kafin na yanke hukunci. Gaba ɗaya sun yi shiru, jikin kowa ya yi la'asar, musamman masu domin dai kuwa har ta fara zubar da ƙwalla. Azumi ta yi musu tsiya, suna ƙoƙarin fallasa ta, ita kuma ta hana hakan. Shi kuma Eziyar bai yarda da sihiri ba, ko da ma za su faɗa mishi cewa tana amfani da sihiri zai yi wuya ma ya yarda. Hannu Siri ta saka tare da taɓo shi. Juyawa Eziya ɗin yana kallon ta, nuna mishi wayar ta yi da yatsanta alamar tana buƙatar ta. Miƙa mata wayar ta yi. Miƙa mata wayar yayi, ta saka hannuwa ta karɓa. Tana kunna power ɗin wayar ta kawo haske, sai ga text message ya shigo ta layin Amrish. Yaushe rabon da ta samu layin Amrish har ta manta. Kullum in ta kira kashe a kashe take samun wayar. Yanzu haka ma da ta karɓi wayar Amrish take so ma ta tura ma sako akan ta nema mata namban ya mu'allim ɗinsu. Shiga message ɗin ta yi, ta ƙura idanuwa tana kallon jagwalgwaron rubutu da aka tura mata na harufa da aka cakuɗe su. Abun ya ɗaure mata kai. Ni kaina abun ya ɗaure mun kai. Ta jima tana kallon harufan nan bata fahimci me aka rubuta a saƙon ba. Layin Amrish ta kira, nan take aka sanar da ita cewa wayar a kashe take. San ma bata so haka ba. Ɗagawa ta yi tare da kallon Eziya da ke magana da ummansu. "Na gode sosai da bayanin da kika bani. Duk da ban samu evidence ɗin da nake da buƙata ba, but I will try my best wurin ganin na yi investigation a kanta. Za ku iya tafiya." Cikin girmamawa ya yi mata maganar. Miƙewa Abu ta yi, "Mun gode sosai, Allah ya taimaka, ya ba ku sa'a." Sosai ta shiga yi musu addu'a yana yi amsa mata da amin. Riko hannuwan Jihad ta yi tare suka fice daga ɗakin. Sai da suka fita falo sannan ummansu ta ce, "Jihad, ya aka yi ba a ga hotuna a wayarki ba? Ko kin goge su ne ba tare da kin sani ba?" "Wallahi umma, ban goge ba. Ni kaina abun ya ɗaure mun kai."
Jinjina kai Abu ta yi, "Ba komai, babu komai, ba komai, akwai Allah. Amma Sirish ɗin fa, a nan za ta kwana? Ba ɗakin shi ba ne?" Dama abin da ya tsaya mata a ranta shi ya sa ma ta tambaye ta. "Bedroom ɗin shi ne, Umma, kada ki damu. Kada ki damu. Tafi kawai, mu tafi." Bayan fitar su ɗakin, Eziyar ya mayar da hankalin shi akan Serish, har a lokacin hannunta riƙe da wayarta, yayin da idanuwanta ke kallon screen ɗin wayar. "What are you looking at?" Jin muryar shi yasa ta ɗago da kyawawan idanuwanta tana kallon fuskar shi. "If you need something, please let me know." Cike da kulawa yayi maganar. Miƙewa tsaye sai da ma ya fara ɗaukar laptop ɗin shi sannan ya fita falo. Ji take kamar ma ta dakatar da shi saboda tsoro da take ji. Yatsun hannuwanta na kirma ta shiga danna wayar. Call log ta shiga ta ƙara dannawa Amrish kira. Nan take aka ƙara sanar da ita cewa layin a kashe yake. Tamkar ta fasa ihu haka ta ji, rumtse idanuwanta ta yi tare da ɗan buɗe su kaɗan. Yanke shawarar zuwa WhatsApp group ɗinsu ta yi na classmate ɗinta. Akwai kuma na general wanda kowa ke a ciki, students ɗin da kuma malamansu ne a ciki. A group ɗin teachers kaɗai ne za su iya tura saƙo banda students. A group ɗin teachers ne kaɗai za su iya tura saƙo banda students. Tana fatan Allah ya sa ya mu'allin yana a cikin group ɗin. Profile ta shiga daga ƙasa wurin da list ɗin malaman da ke group ɗin suke. Ta fara dubawa, tana duba sunayen su tun daga kan admin. Ga sunan sunayen birjik, amma bata ga namban ya mu'allim ba. Sai dai wasu nambobi da aka rubuta sunansa da harshen Larabci. Shiru tai tana tunanin kowanne ne a cikin nashi. A ƙarshe dai duka nambobin masu ɗauke ne da rubutun Larabci ta tura ma saƙo. Bayan ta kammala rubutun saƙon, ta ijewar a saman bedside drawer ɗin. Wuraren ƙarfe 2 da mintuna 30 na dare, lokacin masu bacci sun yi nisa a baccinsu, kamar yadda suka saba kwanciya a saman gadonsu a su uku, Usana na a tsakiyarsu, Abu na ta ɓangaren hannun dama inda yake fuskantar ƙofa, Jan na ta can ɓangaren hannun hagu. Kwatsam suna cikin baccin nan Abu ta soma jin wani irin gurnani-gurnani a saman gadonsu. A hankali ta buɗe idanuwanta tana ƙoƙarin ganin menene, har sai da gabanta ya faɗi ras. Wata mummunar mage ce baƙa wilik mai uban gashi a jikinta, haƙoranta dogaye irin na kuran daji. Kafin Abu ta yi wani yunƙuri, magen nan ta daddage ta kai mata suka, ta dira akan wuyan Abu. Wasu manya-manyan kumbuna ta fiddo a hannunta tana ƙoƙarin caccaka ma Abu akan fuskarta. A firgici Abu ta damƙi wuyan magen, kokowa ta ɓarke a tsakankaninsu da mage. Duk yadda baƙar magen nan ta so ta cutar da Abu, amma abun ya faskara. Domin kuwa Allah ya ba Abu sa'a, tunda ta damƙi wuyan magen nan ta dinga jibgarta ba tare da ta jin shakkun wani abu ba. A jikin side drawer Abu ta dinga buga kan magen nan, bugu ba na wasa ba. Har sai da ma magen ta fara kuka tana faman ambaton miyau, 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 miyau. A faɗace Abu ta ce, "Za ki ci ubanki ne, ba ki ga komai ba, na san cewa ke ce Azumi. Kika zo mun da siffar mage don ki kashe ni ko, saboda kin ga asirin ki na shirin tonuwa ko?" Tun da Abu ta ambaci hakan sai magen nan ta ɓace ɓat, babu ita, tamkar bata taɓa bayyana ba. Ajiyan zuciya Abu ta sauke tana mai godiya ga Allah da ya ba ta nasara akan Azumi. Saukowa ta yi daga saman gado, ba ƙaramin daɗi ta ji ba da su Usana ba su farka ba. Duk wannan badakalar da aka yi suna nan suna shan baccinsu, ba su san me ya faru ba. Toilet ta shiga, bayan wasu mintuna ta fito ɗaure da alwala. Hijabi ta ɗauka tare da darduma ta shimfiɗa ta tada kabbarar sallah. A ɓangaren Serish kuwa bata kasa samun natsuwa ta yi cikin ɗakin har sai da ma'ijiyar ɗin ya shigo sannan hankalinta ya kwanta. Ruwa ta ce mishi za ta sha, don ma duk yadda ta so in sa wani abu a bakinta ta kasa, yunwa take ji sosai. Bayan ya kawo mata bottle water cike da zulumi ta kafa baki, sai da ta sha kusan rabi sannan ta cire roban ta miƙa masa, ya amsa ya rufe ya aje ta saman side drawer. Saman gado ya hau tare da janyo ta jikinsa ya rungumo ta sosai har bacci ya ɗauke su. Wuraren sallar asuba da suka fita masallaci ya rage ita kaɗai a cikin ɗaki. Cikin bargo ta shiga tana ta addu'a, tana jin motsin wasu abubuwa a cikin kunnenta, amma ta ƙi yadda ta buɗe bargo. Sai dai komai zai faru ne ya faru. Lokacin da ya jiyar ya dawo daga masallaci tare da fresh milk ɗin da ya ɗauka mata a cikin fridge ya shigo bedroom ɗin. A bakin gado ya tsaya yana kallon ta ta cikin bargo. Sai kyarma bakinta yake kamar ma yadda Sai kyarma take kamar ma wadda sanyi ya kama, saboda ita har AC ɗin ma ɗakin ya kashe gaba ɗaya, don ma ya lura tana da jin sanyi sosai, shi yasa ya kashe AC, amma kuma hakan bai hana ta jin sanyin ba. Zama ya yi daga gefen gado, ya ajiye fresh milk ɗin a saman side drawer, sannan ya sanya hannuwan shi tare da yaye bargon jikinta. Duka hannayen shi ya sanya a cikin wurin, ɗauko ta ya ɗaura ta a saman laps ɗinsa kamar wata jinjira. Tunda ta ji ƙamshin turaren shi ta shaida cewa shine ya dawo. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba, kwantar da kanta ya a saman ƙirjin shi. A hankali yake shafa sumar kanta yayin da idanuwan shi ke kallon long eyelashes ɗinta. Ta rumtse idanuwanta sosai ta ƙi buɗewa. "Ya jikin naki?" "Da sauƙi," ta amsa mishi da ƙyar, bakin nata ya ɗan lafa. "Kina jin yunwa ne?" Tab, a sai dutse ma zai magana kenan. In dai za ta ce eh ina jin yunwa ko a'a bana jin yunwa. Duka duka nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na 170 daidai don jin yadda za ta kasance. Na san dai za ku bani hutun sallah ai, ko in je in huta kamun nan mu dawo mu yi barka da sallah a littafi na 170 ya sama ko? To. Yanzu dai kan kawai ku kashe littafin fa, ba ni za ku kashe ba fa, kar ku je ku danna ni na mutu fa. Ku kashe littafin ku saida ni, ku danna min stop. In kuka danna min ka saya masayi sai in tsaya, sai ku je ku kunna na gaba, sai ku danna na gaba, sai ni ma an kama yi a gaba. Kun ji ko? Duka duka a nan wurin na danna. Ai, na dakata. Ba ku danna min subscribe ba ko? To in kun danna kuma ba ku yin like da comment, shi yasa ma baya yin trending. Ku dinga danna like like, ko da ma ba za ku samu daman yin comment mai rubutu mai yawa ba, sai ku danna dan sticker mana, sai ku yi posting, shikenan ai in kika yi playing. Kuma da kuke ji a WhatsApp din, ku je ku dinga danna click. In kuka danna ya dan yi playing sai ku kashe. Ai dai na samu click ko a YouTube kenan fa. Sadiq Namiji One sunan channel din.